Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, al'ummar Nijar. Ga kalaman da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi, waɗanda suka sa shugabannin ƙasar Cote d'Ivoire da kuma na Benin suka razana, suka gane cewa shi fa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani mutum ne wanda baya yawan magana. Amma tun da waɗannan yayi waɗannan kalamin, sun gane cewa akwai abin da ƙungiyar IS take shiryawa nan ba da jima ba. Amma kan mu yi karan bayani, ku bari mu karanta mu ji me aka ce. Tchiani s'adresse sans langue de bois au préfet de la France-Afrique, Talon et Ouattara. Le président Abdourahamane Tiani n'a jamais cité le peuple béninois et ivoirien dans cette affaire. Le général Abdourahamane Tiani s'est adressé frontalement à Ouattara et Talon, qui sont aujourd'hui les deux représentants de la France-Afrique de l'Ouest, à travers lesquels la France finance ses terroristes mercenaires. Aujourd'hui, la Côte d'Ivoire et le Bénin sont les deux principales bases du financement du terrorisme en Afrique de l'Ouest. Donc, chers Ouest-Africains, allumez vos cerveaux, Ouattara et Talon sont les deux obstacles parce qu'ils travaillent pour les intérêts français et font tout pour désunir le peuple davantage. Jama'a, waɗannan ƙasashen, tun da aka yi kudeta cikin ƙasar mu ta Niger, Benin da Cote d'Ivoire su ne suka tsaya tsayin daka cewa sai sun kawo ƙarshen Niger, ko kuma ce ƙarshen ƙungiyar IS. Kun san me yasa? Kun san cewa tun su Bazoum suna nan, ƙasashen mu suna aiki da port in waɗannan ƙasashen biyu, Benin da Cote d'Ivoire. Tun da waɗannan shugabannin namu suka zo, wata Abdurrahman Tchiani, Assimi Goita da kuma Ibrahim Traore, aka samu matsala, suka daina aiki da waɗannan port ɗin waɗannan ƙasashen. Shi yasa economy waɗannan ƙasashen gaba ɗaya ya je ƙasa, suke ta zuwa su ɗauko bashi nan, su ɗauko bashi nan, saboda dama mu ne ke ɗauko kaya wajen su. Idan ba mu ba, kun san da Najeriya ba za ta ɗauko kaya wajen, saboda Najeriya tana da port, Senegal haka da sauran ƙasashen haka. Dama mu ne muke ɗauko. Tun da yanzu mun daina ɗaukowa, economy su gaba ɗaya ya taɓarɓare. Shi yasa ba su da komai sai acharnement, suna ta attaquer mu, su biyo ta hanyar 'yan ta'adda, su biyo kowace hanya sun shigo. Sun ga cewa babu abin da za su iya yi, kenan yanzu su fito visiblement su yi attaquer mu, shi ne yanayin rage. Amma tun da yanzu shugabanninmu suka gane kuma suka ɗauki matakin cewa tun da ana muna kullum mu ne ake ma, yanzu kuma mu ma za mu yi musu. Kun gane cewa lokacin da aka kamo Damiba a cikin ƙasar Togo, ya zo ya ba da bayanin duk wani kudetan da aka shirya ma Ibrahim Traore, ya ce akwai sa hannun shi Ouattara da kuma Patrice Talon. Sannan kuma waɗannan 'yan ta'addan da aka kama shekarar jiya cikin aéroport mu, cikin wannan harin da aka yi a cikin aéroport mu, su ma sun ambata sunan Ouattara da kuma Talon. Kenan dole ne yanzu, dole ne sai mun yaki waɗannan mutane idan har muna son zaman lafiya, tunda su ma niyyar su su yaƙe mu. Idan kun yarda da haka, ku samu na comment section. Allah Ubangiji.
Mai kula da harkokin waje wanda yake kula da nahiyar mu ta Afirka ya ce zai kawo ziyara a ƙasar Mali, wato gamayyar ƙasashen AES gaba ɗaya, da zumman cewa a ƙarfafa dangantaka, kana kuma a ƙulla yarjejeniya ta kasuwanci da kuma diflomasiyyar gyare-gyaren da suka samu matsala a gyara inda bai samu matsala ba. Idan ba ku manta ba, a kwanaki Trump ya janye wasu jakadun shi a nahiyar Afirka, ciki kuma har da mu. Wato wannan abun yake suke neman su dawo su ci gaba da gyara kurakuransu da kuma sauran hakan. Ina son wato gwamnatin mu ta yi amfani da wannan damar ta kuma nuna ma wato Amurka kuskurenta. Gwamnatocin mu su yi amfani da wannan dama su kuma nuna ma wato Amurka kurakuransu, kana kuma daga bisani a kasan kalar yarjejeniyar da za a ɗau za a kulla da su, saboda mutane ne waɗanda suke da wato iya salo na makirci da kuma ƙulle-ƙullen sharri da kuma nuna wato ba sa son kowane ƙasa da ke nahiya, wato kowace nafiya, wato su ɗaga su nuna cewa za su iya walwala da yanda ya kamata da dukiyarsu, inda wato sun zo za su sun ce za su nuna muna, wato za su taya mu ko kuma su taya mu murna da tsayuwa da ƙafanmu da muke son mu yi, inda ni bana kallon hakan, sai dai ina kallon hakan ta wata fuska. Akwai yaƙin wato caca baka tsakanin su da ƙasashen Turai, musamman ma a Faransa da ita kanta Amurka, suke ta wato cece-kuce akan wasu abubuwa na abin da ya danganci tattalin arziki. Na sani dukkanin waɗannan ƙasashen muna sane da cewa suna fuskantar matsalar tattalin arziki ƙwarai da gaske, inda lalle muradu zai iya kawo wannan ƙasa ta Amurka, wato a waɗannan ƙasashen namu. Sai dai mu ma muradun nasu mu tabbatar da cewa mun sa namu a gaba, sannan nasu ya biyo baya, daga bisani a yi wato saye ba ni kuɗi na ka wuce. Hakan shine fa'ida. Amma duk wata kalan kisisiniya mu ankare da ita, kuma a lagon tsaro mu kuma kula da shi kat.
Mu yadda cewa su san wato kaso 20% na abin da ya shafi sha'ani na tsaron ƙasarmu, ya zan ko da ma za su iya sani, to ya zan hasashe za su yi, kuma a hasashen za su ƙare. Amma muddin Amurka ta tabbatar da cewa ita ce ke kula da wato komi naka ta sani, to babu yanda za a yi ta baka ka zauna lafiya, kamar yadda muke gani take ma ƙungiyar NATO ita kanta da kanta. Kusan ƙungiyar NATO ƙasashe guda biyu ne kawai babu sojojin Faransa, sojojin Amurka a cikinsu, inda suke ba su tsaro kuma suke kula da control ɗin tsaronsu. To daga bisani wa gari ya waya sun janye daga wannan haɗaka ta yarjejeniya, duk da ba a yi cancel ɗinta ba gaba ɗaya, kuma sun nuna cewa za su karɓi Greenland, kuma sun nuna cewa ko ta yaya sai sun fito sun yaƙi wato wannan yanki sun karɓe shi, kuma inda su kuma Turawan suke ganin ba za ta saɓu ba. Wannan abubuwan su ne yake wakana a sha'anin siyasar duniya. Buƙata ce, don haka mu gabatar da buƙatunmu ƙwarai da gaske a cikin wannan tattauna, kuma kan mu taɓa mu sa yarjejeniyar ilimi ko ta tsaro ko ta wani abu wato tsakaninmu. Idan diflomasiyya ce, a zo a gyara, kowa ya gindiya nashi sharuɗa. Idan sun ji za su iya kuma, sai mu yi kwanci ne mu ci gaba da yi. Idan mun ga akasin haka kuma, mu yi cancel ɗin abun. Allah ya sa mu dace, Allah ya tsare mu na ƙasashen mu na Afirka da ma duniya baki ɗaya, musamman ma ƙasashen Musulunci.